Yawa jama'a, ga mai suburbuɗa nan ya an tayo ba ƙauƙautawa.
Sai kwa muso ku daga cakwalkwalin cakwakiya ya an taya ku zuwa cakwalkwalin kodumo.
To ai kenan.
Mai suburbuɗa. Ya danno. Mai suburbuɗa. Ya fado. Mai suburbuɗa. Ya antayo. Mai suburbuɗa. Ya zo da sambada.
A kafta.
Mai suburbuɗa. Ya zo da gambara.
Kana kimtse.
Mai suburbuɗa. Zai amsa tambaya.
A kafta.
Mai suburbuɗa. Ai dole ya yi suburbuɗa.
Ni ma ran kila ba za a bar na baya ba. To ai haji. Dole ni ma in san malo baitina. Ko kiɗan ma baya.
Domin kwamushe sinki singin nishaɗi. Ku kasance da wannan shiri na Mai Suburbuɗa, Mai Suburbuɗa.
A kafta.
To ai kenan. Fece!
Hey, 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 hey! Masu sauraro, barkanmu da sake jamewa da ku a cikin wani sabon babi na wannan shiri da ni Buzo Ɗan Filla ke gabatarwa, shiri da ke zuwa gare ku daga wannan tasha ta Dala FM mita 88.5. Shiri mai suna Mai Suburbuɗa! Shiri ta cikin wanda muke antayo muku da sinki-sinkin nishaɗi, haka zalika da annashuwa ba ƙauƙautawa ta hanyar tafi da shi tare da matuƙa ko kuma makaftan cikin makafta. Kuma kowane babi na wannan shiri ya kasance gamayya ne na sassa daban-daban, kamar irin su sashen kishin kai, gajeren labari, sashen cakwakiyata, sashen kafta sauti da dai sauransu. Bisa yadda tsarin shirin namu yake, kafin mu fara komai mukan antayo da sautin buɗe shiri domin shashe kunnuwan masu sauraro kuma su san cewa lallai an shigo makabtar Mai Suburbuɗa. Saboda haka da buƙatar a shirya musu kunnuwansu saboda sambaɗar nishaɗi, ilimi, faɗakantuwa, ƙwarara gwiwa da inganta wayewar rayuwa ta gaskiya. Kuma ina mai tunasar muku da cewa wannan shiri a duk lokacin da aka kammala shi ana iya sauraron sa da duk wasu sassa da aka gabatar a cikin manhajar Algaita Dub Studio Extra. Yanzu dai ga waƙar buɗe shiri mai suna Dreaming daga bakin Buzo Ɗan Fillo. Let's not talk about I, but talk about you. Undisputable, I'm kung fu. Sun rikice tamkar waɗanda suka hau bishiyar kace. Hey, hey, talking about what they know not, what they can't stop. Taking a bite of what they can't chew, hemlock. Su zo gabanka suna kirari, daga tashi ka juya su zaro makami. That's how life has ever been, like trash in the bin. Ain't nothing new, ba wani sabo abin. Buzo Ɗan Fillo riƙe da alƙalami ka ta'i. Tashi hamagawa aika musu ibtila'i. I was a dreamer then, I'm still a dreamer now. Nightmares have evolved and became my crown. Nai mafarki na zama sarki, na farka kuma still sarkin ne.
Dreaming, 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 I'm dreaming. This got me dreaming, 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 I'm dreaming. Got me dreaming, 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 I'm dreaming. This got me dreaming, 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 I'm dreaming.
Sautuka na tsararrun baituka su kai ku saman tsaunuka, hikayar adabin baka na iya. Cipher metaphorical fusion granting confusion. Let me tone it down to avoid complications. Ya salam, sometimes I just wonder. Menene wa waɗannan masu kan gwandan? Gwanda gwanda, gara gara, ku fuskanci gaskiya ku daina propaganda. You can call me Arya Kuga the doer. Got no time to break dance with losers. Living a life with no dreams, mind with no teeth to chew on facts. That's why it's so lean. Gafara ga sautin kasaita. Masoya ku zo ga algaita. Na yi mafarki na zama sarki, na farka kuma still sarkin ne.
Dreaming, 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 I'm dreaming. This got me dreaming, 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 I'm dreaming. Got me dreaming, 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 I'm dreaming. This got me dreaming, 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 I'm dreaming.
Tattabara tara kwai tara ya tara, masoyan mu sun zarci alif tara. Mai suburbuɗa ke magana da yaren gambara ba ƙarya. Maudu'in mu yau shine mafarki. Me kasa gaba rana da bacci?
Ko da yaushe kana kan nazari, ta ya zaka ci gaba ka samu yanci? Better know, su waɗanda suka yi nasara to baka yi kaɗi gare su ba, so ya kamata ka daina tantama, go ka gwabza, ka cimma, ka dara. Finally good things come to those who wait. That's patience, baby. Kamar yadda kuka ji a wannan waƙa ta Dreaming, waƙa ce da take magana akan cewa kai mafarkin abu, amma idan kai mafarkinsa kar ka bari kuma ya tsaya a mafarki, sai ka tashi kai ƙoƙarin ka gwabza ka cimma, daga ƙarshe kuma za ka dara. Sai kuma aka zo aka ce finally good things come to those who wait, ma'ana daga ƙarshe alherai suna zuwa ga waɗanda suka yi jinkiri, suka yi haƙuri. To kun ga ita kanta wannan waƙa idan kuka ɗauke ta, darussa ne a ciki na rayuwa. Ita ma za ku yi antayawa cikin manhajar Algaita Dub Studio Extra domin sauraron ta. To yanzu kasancewar mun ji waƙar buɗe shiri, bari mu antaya cikin shirin gadan gadan ba tare da ɓata lokaci ba. Kafin na zayyano muku sassan da shirin namu na yau zai kunsa, haka zalika da matukan shirin namu na yau, ina so zan antaya zuwa tashar mu ta YouTube domin ganin sakonnin da masu sauraron mu daga ƙasashen ƙetare suka antayo gare mu. Domin fa na ga sun fara fafatawa yadda ya kamata a cikin wannan shiri, su ma da zafin su suke shigowa cikin wannan shiri namu. Domin har na fara jin kishin kishin cewa ƙungiyar Mafcon ta kusa ta fara samun wakilci a ƙasashen ƙetare irin su Algeria, irin su Saudi Arabia, irin su India, Senegal da dai sauransu. To kaga ciyama Ibrahim Salisu Nasir, aiki zai ƙara faɗaɗa yadda zaka fara sintiri daga ƙasa zuwa ƙasa. Rangila ya ce kawai kallon ka yake yana dako, kana gazawa zai mai gurbin ka daman tuntuni, domin ya gane cewa wai kai fanko ne, shi kuma ya ce shi dahir ne. Shi yasa ma Balarabiya take yin sa. Yawwa, zancen hira Balarabiya da ne sai ya tuna min. Ai kawai ina cikin duba manhaja kwatsam ba sai na ga fashin bakin da Ustazin Laziye wa larabcin Rangila ba a cikin manhaja. Na ce kai, ya haka, yaushe, garin ya? A taƙaice ma dai na ga wasu sun kakafta sharhi a cikin manhajar dangane da wannan fashin baki, inda wadatar lokaci na karanto muku. To amma dai a halin yanzu zan antayo muku da jawaban masu sauraron mu a YouTube. A mun samu sako daga Alhaji Haidar yake cewa na yi farin cikin ganin ci gaban wannan labari. Muna godiya, wato yana magana akan soyayya ta da wata bamasriya a Cairo. Abdul TC kuma yake cewa a gaskiya na ji daɗin ganin ci gaban nan. Alhaji Koki yake cewa Allah ya biya. Umar Muhammad Adam ya ce a gaskiya babu abin da zan ce, hakan ya min sosai, fatan alkhairi. Maryam Darling My Flow take cewa wow, oyoyo. Sai Mubarak Aminu Salisu yake cewa godiya ta musamman ga Shamsuddin Lukman, wato marubucin wannan labari. Wannan sako ya burge ni sosai saboda a koda yaushe wani lokacin mutane sukan tsallake wani wanda ya taka muhimmiyar rawa, sai a tsallake kuma a yi ta magana akan wani abu daban. Yana da kyau a koda yaushe duk wanda suka ba da gudunmawa wajen tabbatar da abu ya zama na kowanne an taɓo shi, an jinjina, an bashi cancantarsa. Yawa sai kuma wani sako wanda ya zo daga Aminu Iliyasu, sako a shi wato sako ne kawai gwada kamar na tafi kenan, alamu yayi na tafi. Sai kuma Sinicom TV suke cewa da kyau, Allah ya ƙara basira. Mustapha Mai Buhu yake cewa so nice, wato daidai, abu yayi kyau kenan. Sai kuma ga munan dai Arewa suka ce ha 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 ha, wato dariya kenan aka yi na nuna cewa ana murna. Mun samu sako daga Tarot Malam Umar yake cewa Cote d'Ivoire Rubino, na gode. Sai kuma Ahmadu Hani Husaini yake cewa barka da Mai Suburbuɗa, ga wani daga ƙasar Gabon. Sai kuma Mamman Isiya yake cewa masha Allah, ina mai godiya, ina maka fatan alkhairi. To na gode. Sai Idris A yake cewa bana goyon bayan kawo Ustazin Lazi domin kunya ta sanko a gaskiya. To aikin gama ya riga ya gama, ai ƙuri'a muka ce za a kada, kuma dai sakamako ya riga ya fita. Najib Ahmad yake cewa ha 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 ha, jinjina ga matukan shirin Mai Suburbuɗa Radio Show daga daraktan kafce na Turai baki ɗaya da ke Palermo a ƙasar Italy, wato Italiya kenan. Munir Usman yake cewa Buzo ɗan Fillo, gaskiya ina jin daɗin wannan shiri wallahi, kuma na ji daɗin kasancewa da na ji sunana a cikin wannan shiri mai albarka daga Saudi Arabia, ina muku fatan alkhairi. To mun gode sosai sosai Munir Usman. Sako na gaba ya shigo mana daga Ahmadu Jahadi Abdulmajid inda yake cewa Mai Suburbuɗa yayi kana yi muna jin daɗi. Abdulmajid daga Algeria, ina ma 'yan tawagar Mai Suburbuɗa fatan alkhairi. To suna jinka kuma suna godiya. Sai Maman Isa yake cewa amin. To ban san addu'ar mai yaji bai ce amin, amma dai mun tabbatar da cewa amin ne ga fatan alkhairi. Waɗannan su ne saƙonin da muka samu daga tashar mu ta YouTube, waɗanda masu sauraron wannan shiri na wajen Kano da wajen Najeriya suka antayo mana. Mun gode sosai da waɗannan saƙonni naku. To yanzu kuma saura batu na sassan shirin namu na yau, inda za mu fara da sashen kishin kai wanda babban mutum zai gabatar a gare ku, sashe wanda ya ƙunshi ƙwararra gwiwa da kuma saita al'umma akan alƙiblar sanin ya kamata da kuma sanin ciwon kanta. Bayan nan kuma za mu an tayi zuwa sashe na gaba wanda shine sashen gajeren labari, sashe ne wanda ya ƙunshi barkwanci, nishaɗi, wasu lokutan kuma yakan ƙunshi darasa na rayuwa amma a cikin wasa da kuma raha. Sashe ne wanda Baba Dattijo yake Jagoranta. Kada ku manta akwai kuma sashe na maudu'in mu'amala wanda muke tattaunawa a cikin makabta tare da makabta akai kuma dangane da matsalolin da muke fuskanta na mu'amala yau da kullum. Waɗannan su ne sassan shirin namu na yau, da fatan masu sauraro za su ji daɗi kuma za su ƙaru. Yanzu kuma mun zo daidai ƙadamin da za mu antayo muku da matuƙan shirin namu na yau. Matuƙin shiri na farko ba kowa ba ne face babban mutum. Babban mutum, barka da antayowa zuwa wannan makabta a daidai wannan lokaci.
Na gode sosai, Buzo ɗan Fillo. Masu sauraro, na ji daɗin kasancewa da ku a cikin wannan shiri kuma a daidai wannan lokaci. Da fatan izuwa lokacin da za mu ƙare wannan shiri zai zama da kun ƙaru da abu ɗaya, biyu, uku, huɗu, ko ma fiye da haka. Iya adadin yawa, iya adadin nasara. Na gode.
Madalla babban mutum, mun ji daɗin kasancewarka a cikin wannan makabta. Yanzu kuma za mu saka da mu za ku da zuwa matuƙin shiri na biyu wanda ba kowa ba ne face. Amma kafin na ambato shi, ina so in sanar da ku cewa wannan shine karansa na farkon shigowa cikin wannan makabta cikin wannan shiri. Ina so ku taya ni yin maraba ga Acid Goga.
Yawa, barkanmu da curewa da ku a cikin wannan shiri. Ni ne Acid Goga, kuma da fatan kun ji daɗin kasancewa da ni a cikin wannan shiri. Ko ba ku ji ba ne?
Aiko sun ji ka Acid Goga, san an taya cikin cakwalkwalin fargaba ne saboda san cewa kai baka wasa, saboda baka so a rena ka.
Ƙwarai ma kuwa ba na so a rena ni, saboda idan mutum ya rena ni, to zai gane kuransa. Ehe, bayan kuma lokaci ya riga ya ƙure masa ya makara. To ai ne.
Godiya muke, yanzu kuma za mu antaya zuwa matuƙin shiri na uku wanda ba kowa ba ne face Cokali. Gare ka Cokali.
Yawa, na ji daɗin kasancewa a cikin wannan makabta daidai wannan lokaci. Masu sauraro, musamman masoyana, gaisuwa, jinjina, sarawa, kaftawa gare ku. Ehe, kuma yado.
To madalla Malam Cokali, barkanka da shigowa cikin wannan makafta. Dangane da shirinmu da ya gabata, mun samu labarin wasu daga cikin masoyan Rangila sun haɗa wata ƙungiya ko tawaga ta musamman wai za a tare Ustazu Lazi hanya a suburbuɗe shi. Da dai mun ta wannan batu, mun ɗauka dai magana ce kawai ta wasa, to sai ga Ustazu Lazi ya kira waya yana mana magana cewa rayuwarsa tana cikin barazana. Har ma ya lissafo mana wasu daga cikin masoyan Rangila akan cewa in fa aka neme shi aka rasa ko kuma aka samu wani ɓangare nasa ba a jikinsa ba, to wallahi tallahi a tuhume su. Dan ya tabbatar mana da cewa tsabar ma saƙonni da aka turo masa na barazana, sakonnin katakwana na barazana da aka turo masa a cikin wayarsa, yanzu wayarsa baya iya daga ta saboda tsaban nauyi. Ta gagare shi kuma ba ta daguwa.
To ba ta ɗaguwa ɗin kuma ya samu yayi kira?
To kai Acid Goga, an banda abinka, ce maka aka yi tunda ya kira waya to dole ya daga wayar a hannunsa ne? Ai waya tana ajiye ma zaka iya daddadan lambobi ka kira, ko ba haka ba?
Gaskiya ne wannan magana taka. Eh, haka ne gaskiya.
Yau wato ai shine. Saboda haka dai gaskiya mu zuwa an jima ma in dai da lokaci za mu sa muku ma wayar da muka yi da shi domin ku tabbatar da irin firgishin da Ustazar da zai ke ciki a halin yanzu. Dan a lokacin ma da muka yi magana da shi yana ce mana ba lallai ya gaya mana takamaimai inda yake ba, amma dai za mu iya kaddarawa cewa yana dab da hanyar shiga, yana dab da shiga Nijar. To kaga kenan idan mun kinta ta daidai yana ta wajajen Jibiya kenan ya kira mu. To kaga dai ni dai wannan al'amarin a gaskiya ni wannan al'amari kuma ya fara bani tsoro da mamaki. Yanzu dai Rangila kana so ka mai da tawagar ka ta daba. Dabanci za a fara yi a gari, duk wani wanda ya gwada zai dawo da kai hanyar gaskiya ko kuma zai gwada ciwon kai ba daidai ba, za a suburbuɗe shi a bi shi da masga a haɗa masa da sambade bade, ko ba haka ba? To gaskiya dai Ustazin Lazi ya kira mu cikin tashin hankali, kuma kamar yadda na faɗa in dai da lokaci za mu an tayo muku da wato wannan kafce na Ustazin Lazi, kuma za ku ji firgicin da ke tattare a cikin muryar Ustazin Lazi da kuma bara da yake yi na addu'o'i daga masoyansa kan cewa Allah ya raba shi da wannan kan tsamemiyar fitina, kuma duk akan ya faɗi gaskiya.
Gaskiya Buzo ɗan Fillo, shi wannan Ustaz Lazi ɗan tsurku ne. Ina ruwansa? Ban san dai takamaimai abin da ya faru ba, amma na fahimci ɗan tsurku ne. Me ya damuwarsa? Dole tsurku ya zo ya a cikin wannan maganar. Dole na san cewa shi ma Rangila akwai nasa, amma dai wannan mutumin da kuke magana Ustaz Lazi ɗin nan, na san yana da muguwar matsala.
Abu ya taɓa da ku da shi ne?
A'a, ba abin da ya taɓa damu da shi, amma na ji labarinsa. Shi da ma Rangila ai mun sha yin aron gama da shi, daga ƙarshe ya saduda. Kada ba ku manta, sunana Acid Goga, ni ruwan batir ne. Dama wannan sankon da kuka gani, ni na fara ƙona mar, to ina ga shakka babu. Ustazan Lazi, ƙarshen ta sai na ƙona mara gemu.
To kai me naka a ciki, na ruwanka? Kuma kai da bakinka kace baka san me ke faruwa ba. Kuma shi Ustazin Lazi kai fa ka yanke masa hukunci ne a bisa abin da ka ji ana faɗa a kansa, ba abin da kai ya gudana tsakaninku da shi ka tabbatar da halinsa kaza bane.
Masaurarar lokaci yayi da za mu antiyo muku sashen mu na farko a cikin wannan shiri, sashe mai suna sashen kishin kai. Ku ci gaba da kasancewa da wannan shiri na Mai Suburbuɗa wanda ke zuwa gare ku a tashar Dala FM mita 88.5 tare da ni Buzo Dan Fillo da kuma matukan shiri ko makabtan makabta. Da wannan ne nake cewa a kafta.
Maraba zuwa sashen kishin kai. Sunan babinmu na yau, ƙorafi ɓata lokaci. Kuma ya ƙunshi labari ne akan wasu mutane da suka taru zuwa wurin wani mai hikima domin kai kukansu.
Dattijo mai hikima, mun zo ne mu kawo maka kuka akan gonakinmu suna fuskantar barazana gagaruma.
To, menene haka yake faruwa?
Wallahi wasu ƙwari ne suka addabi shukokinmu suna kashe mana su.
To, ai ina ga magani ya kamata ku nema domin kashe waɗannan ƙwari.
Dattijo mai hikima, ai ba mu san wani magani ba ne zai kashe ƙwarin ba tare da ya cutar da shukokinmu ba.
Me zai hana ku nemi magungunan daban-daban kamar huɗu, sai ku jarraba kowanne a ƙaramin yanki na gonar ku gani ya kashe ƙwarin kuma bai illata shuka ba? Wanda kuka ga ya ba ku sakamako mai kyau sai ku riƙe shi ku dinga amfani da shi.
Shikenan waɗannan mutane suka yi wa dattijo mai hikima godiya suka tafi. Bayan kwana biyu, hallau sai ga su sun sake komo masa da dai wannan ƙorafi.
Dattijo mai hikima, duk mun jarraba waɗannan magunguna amma fa har yanzu babu sakamako mai kyau.
To sai ku sake neman wasu hudun ku jarraba su ma da su.
Suka sake godiya suka tashi suka tafi. Bayan kwana uku sai suka sake komowa dai hallau da ƙorafin cewa waɗannan magunguna su ma ba su yi aiki ba. Shi kuma ya sake maimaita musu maganar da ya faɗa musu a wancan zuwan. Bayan wasu kwanaki suka dai sake zuwa masa da wannan ƙorafi nasu. Sai ya ce zai ba su wani labari mai ban dariya. Suka nutsu suna sauraro.
Wato wasu ne suka kamo zomo a cikin daji, suka yanka aka gasa zomo ya gasu, sai suka zaɓi mai adalcin cikinsu akan zai musu rabo. Dama wajen ba haske sosai kasancewar dare ne, shi kuwa ya duƙufa da rabo. Bayan ya kammala sai ya ce kowa ya ja na gabansa. Nan kuwa sai ɗaya daga cikinsu ya ce a haska a gana mai rabo. Sai kuwa ya yi wuf ya ce kai ku tsaya na ƙara muku.
Suka fashe da dariyar wannan labari da ya ba su. Sai wannan dattijo ya sake maimaita musu wannan labari. Sai ya zama na sun sake fashewa da dariya amma bai kai na farko ba. Hallau ya sake musu wannan labari. Sai ya zama na kalila ne daga cikinsu suka yi dariya. Hallau dai sai ya sake musu labarin, sai ya zama na babu wanda ya yi dariya. Nan sai ya daga kai ya kalle su ya ce musu,
Tunda ba za ku iya ta yin dariyar labari ɗaya ba, me yasa kullum kuke kukan matsala ɗaya?
Da wannan tambaya wannan dattijo mai hikima ya kalubalanci tunaninsu, ya kalubalanci gogewarsu, ya kalubalanci jajircewarsu, ya kuma kalubalanci hangen nesarsu. Kafin ne wani dogon bayani ina so na tambaye ku, wai shin kun san me kalmar magani ma take nufi tun farko? To a Hausance an samu kalmar magani daga jimlar gamayyar kalmomin ma da kuma gani. Magani. Daga haka aka samu kalmar magani. Ma'ana al'amari ne mujarrabi wanda sai an jarraba shi za a gani. Idan an jarraba yayi, to daga nan an gane yana aiki yana tasiri, saboda haka sai a riƙe shi. Idan aka jarraba kuma aka ga bai yi aiki ba, to shikenan baya tasiri baya aiki, sai a jefar da shi a sake jarraba wani, shi ma a gani. Da haka aka gina dukkan wani ci gaba na rayuwa. Abu ne wanda aka jarraba so ɗaya, aka jarraba so biyu, aka jarraba so uku, aka jarraba so 1000, aka jarraba so 10,000, aka jarraba so 20,000, har sai da aka samu mafita. Daga nan aka ce to an samu mafitar wannan, sai wata matsala ta gaba. Amma a duk lokacin da ka mai da rayuwarka, ka takaita rayuwarka, ka gimtse baiwarka, ka daƙile amfaninka a tsakankanin cin abinci, hira, aure, aihuwa, bacci, nishadi da sauran abubuwan da kake yin su don kawai kana jin sauƙin yin su, to wallahi, wallahi, wallahi babu kai babu ci gaba irin na sauya fuskar duniya ko kuma ɗaukaka al'umma. Sai dai ka gani a makwabta, saboda kai ƙorafi ka iya, su kuma dagewa suka iya, alfahari ka iya, aini bahaushe ne, aini wane ne, ai mu kaza kaza ne. Kowa ma zai iya faɗan wannan yayi gadara da asalinsa, ko yarensa, ko kabilarsa. Kabilar da ba kai ka zaba ba zaban maka aka yi, yaren da ba kai ka zaba ba zaban maka aka yi. Gadararren gadara shine gadara da abin da ka gina da hannunka, ci gaban da ka samar wanda in an ɗauke ka a duniya sai an ga gurbinka. Sabanin haka aikin kawai ne. Ƙarshen wannan babin sashen kishin kai kenan mai suna ƙorafi ɓata lokaci. Na gode.
Babban mutum, babban mutum, babban mutum, ikon Allah. Gaskiya kana da matuƙar tasiri a cikin wannan shiri na Mai Suburbuɗa. Tasirin da kusan idan aka cire ka a cikin wannan shiri, to ba ƙaramin gibi za a samu ba, kamar yadda dai ka faɗa a cikin wancan sashen na kishin kai, kake cewa a ƙarshe kake cewa ka zamo mai tasirin da idan an ɗauke ka a duniya za a ga gurbinka ko za a ji gurbinka. To gaskiya a cikin wannan shiri idan aka ɗauke ka ko aka ɗauke wannan sashen naka, to gaskiya ina mai tabbatar da cewa za a ga gurbinka kuma za a ji wannan gurbi naka. Mun gode sosai babban mutum, Allah kuma ya saka da alkhairi.
To madalla Buzo ɗan Fillo, na ji daɗi sosai sosai, aini abin alfahari na ne. Na ga cewar ina kawo wani al'amari wanda yake yana da tasiri a cikin rayuwar al'umma. Gaskiya, shi yasa ko da yaushe idan na ji kana faɗi ko kuma ka same ni kana gaya min ko kuma kana faɗa a cikin shiri cewa wani ya tuntuɓe ka ko wasu sun gaya maka cewa wannan sashe ya sauya musu yadda suke gudanar da rayuwarsu ko ya sauya musu zubin tunaninsu. Gaskiya ina matuƙar alfahari kuma ina matuƙar jin daɗi sosai sosai.
To gaskiya ne babban mutum. Ai ina gama dalilin ma wannan abu domin kai ma kanka ka ƙara samun ƙwarin gwiwa ka tabbatar da tasirin da wannan al'amari yake cimmawa akan al'umma. Ina ga abin da za mu yi, za mu ba da wata kafa ko kuma za mu ba da lambar waya wacce musamman kawai ba wai kawai a turo mana saƙo idan sashen kishin kai ya taɓa ka, ya yi tasiri a wani sashe na rayuwarka ko rayuwarka gaba ɗaya, ko ya sauya maka yadda kake gudanar da wasu al'amuranka, ya zama na dai a aikace wannan abin ya yi tasiri a rayuwarka, to muna so ka turo mana saƙo amma na katta kwana. Ba kiran mu muka ce a yi ba, lamba ce za mu bayar, ko da ke lamba ce dama wacce ake gudanar da wannan shiri da ita a lokutan da muke karɓan kira ko kuma muke karanta saƙonni. To amma dai wannan karan za mu karɓi saƙonninku ne dangane da wannan al'amari, kuma ba wai za mu karanta a cikin shirinmu na yau ba ne. A cikin shiri na gaba ne za mu tattauna akan wannan al'amari, kuma za mu karanto saƙonninku wanda ya tabbatar mana da cewa lallai lallai mutanen da suke sauraron wannan shiri daga cikinsu an samu wasu waɗanda aka cimma nasarar samun tasiri na wannan sashen kishin kai a kansu dangane da yadda suke gudanar da rayuwarsu ko kuma yadda suke kallon abubuwa ko kuma yadda suke tunaninsu. To hakan zai ƙara wa shi kanshi mai sashen kishin kai ɗin babban mutum, zai ƙara masa ƙaimi wajen ganin cewa ya ƙara zage dantse wajen kawo muku babi masu ƙarin citta masu ƙarin ƙaimi zuwa nan gaba. To wannan lamba ita ce 080 8806 6967. Maimai 080 8806 6967. Kuma ba cewa muka yi a kira ba, saƙonni kaɗai za a turo, kuma saƙonni kaɗai da suka shafi wannan maudu'i da muke magana a kai, wanda shine shin sashen kishin kai ya yi tasiri akan rayuwarka ta yau da kullum? Idan kuma ya yi, ta wace fuska ce kake ganin cewa wannan sashe na kishin kai ya taɓa rayuwarka, ya sauya maka yadda kake gudanar da rayuwarka, ko ya sauya maka tunaninka, ko ya sauya maka mu'amalarka, ko dai ya sauya maka wani abu da ya shafi rayuwarka wanda da ba haka ba ne amma yanzu ya dawo haka sanadiyar wannan sashe? To da Allah muna so a sanar da mu ta hanyar turo mana saƙon katta kwana a lambar da na ambata, amma barin ƙara karanto ta: 080 8806 6967. Zan sake maimaitawa: 080 8806 6967. Masu sauraro, kuna tare da wannan shirin Mai Suburbuɗa da ke zuwa gare ku a tashar Dala FM mita 88.5. Haka zalika za ku iya maimaita sauraron wannan shiri a tashar mu ta YouTube wato Algaita Dub Studio TV, ko kuma ta cikin manhajar mu wato Algaita Dub Studio Extra. Sannan baya ga haka za ku iya sauraron wasu sassa da kuka ji a cikin shirin namu na yau. Misali yanzu kun ji sashen kishin kai kenan ko? To shi wannan sashe na kishin kai za ku iya sake maimaita sauraron sa a cikin manhajar mu wato Algaita Dub Studio Extra. Wannan dama ce da ke amfanar waɗanda ba a jihar Kano suke ba, ko kuma a jihar Kano ɗin suke amma a lokacin suna makaranta ko suna bakin aiki ko wani abu ya taso wanda ba za su iya sauraron shirin ba, to za su iya komawa su saurara a cikin manhaja ko kuma a tashar mu ta YouTube wato Algaita Dub Studio TV. Kai, wato rayuwa tana da ban al'ajabi, tana da ban mamaki, wani lokacin kuma tana da ban nishaɗi. Wato abin da ya sa na faɗa haka shine wani abin da ya faru a jiya. Kasancewar na yi wasu baƙi kuma mun jima dai muna tattaunawa da su akan wasu muhimman al'amura da suka shafi harkokinmu da dai wasu abubuwa dai. To bayan mun kammala sun je sun dawo suka same ni suka ce mun to suna so za su je airport, amma da yake ba san gari ba suna so da Allah na raka su mu tafi tare. Na ce musu ba matsala, shikenan muka tafi airport. Muna zuwa airport muka je dai lokacin suna ta ƙoƙarin shirye-shiryen ma za su ma tashi a lokacin. A'a, shikenan sai na ji ana ta sponge, sponge, sponge. A raina na ce a'a, Wake ta kiran sponge haka? Sponge kan ba soso ba ne da Hausa? Ana ta sponge sponge. Na ce wace ce haka take ta kwala ihu sponge? Na juya haka sai na ga wata da kayan sojoji tana nufowa da saurinta ta inda nake tsaye. Ha, a raina na ce a'a. To kuma dai na ga ta inda nake kuma gaskiya dai ni kaɗai ne ma fa. Nake ce ko dai na mata kama da wani ne. Tana zuwa daidai inda nake kuwa sai ta ce sponge baka gane ni ba ne? Abin sai ban mamaki. Da na kalle ta na kalle ta sai na ga ai ko na san wannan fuskar. In tuna in tuna in tuna, wallahi sai na tuna ashe wannan baiwar Allah mun yi primary school da ita, ajin mu ɗaya da ita a Sankori International School. Na ce Hajara ke ce haka? Sai ta ce a baka gane ni ba, ai kawai sunana ka gani a jikin rigata. Na ce Allah kuwa na gane ki. Haba, ai fuskar ki bata canza ba Hajara, na gane ki. Na ce to amma ni da kike cewa sponge ne ai duk gaba ɗaya kin rikita ni. Sai ta ce a'a, ka manta sunana da kai kenan sponge nake kiranka. Ni dai ne ƙoƙarin da tuna amma dai irin dai ban dai tuna ɗin nan ba dai. Na ce to mai yiwa dai amma dai ni dai kam gaskiya ban tuna ba. Na ce a'a, yanzu Hajara ke soja ce dama? Ta ce eh ai ta yanzu captain ce ita. Na ce kai Kaftan Hajara. Sai ta ce mun ni fa ina so ka tuna dalilin da yasa na kira ka sponge, saboda haka ka bari in baka labarin sponge. Na ce to shikenan ban labarin sponge. Soso ba, ban labarin soso. Sai take tuna min cewa lokacin da muka yi primary a filin bal ɗin makarantar an kewaye fili ne da irin waya ɗin nan. To sai zamana a lokutan damuna shukoki suna fitowa su bi jikin wayar haka, irin masu bin jikin gini, to suna bin jikin wayar haka duk sun rufe jikin wayar. To daga cikin irin waɗannan shukokin akwai shukar soso, ita ma kamar ina ga tana irin wannan abin, ta bi jikin wayar haka. To a lokacin sai take cewa menene wannan, tana jin tsoro a lokacin fa muna yara. Sai na ce mata ah baki san me wannan ba? Sai ta ce min bata sani ba. Sai na ce mata wannan sunan shi sauce. Ta ce min sauce ci ake yi? Sai na ce mata a'a, ke wannan ya miki kama da abinci? Eh, ai wannan abin da kike gani wanks ake yi da shi. Ta ce min me wanks kuma? Na ce a'a, ke baki san komi ba ne kawai komi aka gaya miki ce baki sani ba. To a taƙaice dai sunan wannan abin sauce wanks. Shikenan ko na ginda da ita a haka. Shikenan wata rana muna aji, ina ga washe garin ranar ne ma muna aji, akwai malamin ajin mu Malam Habib, akwai lokutan da yakan ce mana zaka iya masa tambaya ko daga wani fanni ne ko abin da ya shafi me zaka iya tambayarsa. Kwatsam kawai sai Hajara ta daga hannu. Malam Habib ya bata izini, ta miƙe tsaye. Sai ta ce tana so ta tambaye shi ne dangane da amsa da na bata akan wata tambayar ta. Na bata amsa amma kuma na ƙi na yi mata bayani. To shine ita take so ya yi mata bayani. Ai ina ji inda ta dusa kawai na ji ƙirji na ya ba da wani dum. Na ji ni kawai ma in zamo cin naka kaza ta sambaɗe ni. Ne wata zazzafar addu'ar cewa ina rufe ido na na buɗe kawai na ga mafarki nake yi. Ai ko ina rufe ido ina buɗewa sai na ga inda na rufe idon a nan ne na sake buɗewa. Tab jam. Ita ko yarinya sai ƙara zayyana bayanai take yi. Malam Habib ya tambaye ta me na gaya mata? Ta zayyana masa duk yadda muka yi. Malam Habib ya ɗago ido ya kalle ni ya ce bum. To muku na dogon labari. To yanzu dai gaskiya ba zan ci gaba da baku labarin nan ba, sai mun je sashen mu na gaba mun dawo. Idan muka dawo sai ci gaba da baku wannan labari.
Amma gaskiya Buzo ɗan Filla baka kyauta ba. Haba, ni da nake so na ji yadda kuka kare, na ji ta yadda aka yi ka samu wannan suna Safanj.
Kai ba safanj ba fa, ba fa safanj ba, sponge.
To koma dai menene? Dai ai duk tafiyar ne, daban haka ka gane ai tafiyar dai haka ne.
Gaskiya ne acid goga. To wai cokali kwana biyu me yake damun ka ne? Kwana biyu haka sai muga ka shigo makafta ka bata shiru kamar dai baka cikin makafta, me ke faruwa ne wai?
Ba wani abin da ke faruwa. Ka gane wato Buzo na Bila, abin da ke faruwa nan shine. Ka gane wato wannan na'urar sanyin da ake kunna ta, kuma ni kullum a dungunta ake zuwa a ajiye ni. To kaga dole kuwa duk zafin da na shigo da shi a zababa nake shigowa sai in ji an sanyaya ni. To kaga akwai matsala, citta ta sai ta yi sanyi, duk cittar da na shigo da ita sai ta daskare ta yi sanyi, kaga shikenan daga nan kuma zance ya ɓaci. Saboda haka gaskiya in ma dai a dinga rage wannan musuburbuɗar sanyin, ko kuma a dinga ajiye ni a dungun da ba za ta dinga suburbuɗa ta yadda ya kamata ba, ko kuma ce yadda bai kamata ba.
Eh gaskiya ne cokali. To kai haƙuri, gaskiya ba wai da nufi ne hakan ke faruwa ba. To muna ganin kamar irin kai ka fi son irin dai kaga kai kama da yan hutu haka, to muke tunanin mai yiwuwa zaka fi son a saka kusa da ita ta yadda zaka dan fi jin sanyinta, saboda muna gudun kada mu nisantar da kai daga ita kuma ya zama na an samu cakwakiya.
Ina, ai kusanci na da ita shi yake haifar da cakwakiyar. Wannan ita ce magana ta gaskiya kenan. Ehe, ya da.
To kai haƙuri cokali, insha Allahu a zama na gaba tun da yanzu kaga an riga an ajiye kowa a mazauninsa, bai dace kuma mu zo mu ce a'a wane tashi koma can wane dawo nan, ka gane? To amma yanzu insha Allahu a shiri na gaba za mu yi ƙoƙari mu sa ka a wajen da ya dace, inda cittarka za ta citta yadda ya kamata, ko?
Wannan shine.
Kwarai ma kuwa.
To shikenan, babu matsala. Masauraro, kada dai ku manta kuna tare da wannan shiri na Mai Suburbuɗa wanda yake zuwa gare ku a tashar da FM mita 88.5 tare da ni Buzo Dan Fillo da kuma matuƙa ko kuma in ce makabtan makabta. A yanzu kamar yadda na gaya muku, za mu an taya zuwa sashen mu na gaba a cikin wannan shiri, wanda shine sashen gajeren labari tare da Baba Dattijo. Da fatan za ku ji daɗin wannan sashe da wanda nake cewa a kafta.
A gajeren labarinmu na yau, zan an tayo muku labari ne akan wani ɗan gaye ɗan kwalisa mai suna Chocalistic. A wani yammaci, ya fito ya tsuke ya sha zanzaro, ya feshe jiki da turare sai ka ce sabon ango. Duk wanda ya wuce ƙanshin turarensa sai ya sa mutane sun juyo. Tafiya yake yana tara-tara irin ta kwalisa, yana waƙar salo da haɗewa.
Idan na taho buca sai kaga 'yan mata suna kallo na suna haufa he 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 cha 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 u u u cha cha ya da.
Yana tsaka da wannan cancarewa ne, kawai sai ya arba da wata haɗaɗɗiyar budurwa tana kifta idanu, gashin idanunta suna fifitawa cikin sinkin ƙawa, sai ka ce gashin dawisu yayin da take ganiyar kyanta da ƙasaitata. Cokalis take saki baki kamar saukar markaɗe, ya ce,
Chocalistic, wallahi na ma alkawarin cewa wannan yarinyar sai ta zama taka, kuma idan har za ka yi aure to lallai ta za ka aura ya da.
Ai kuwa sai ya ɗau harama ya fara takawa zuwa gare ta yayin da yake saita fuskarsa, idanunsa, hancinsa, girarsa, gashin bakinsa domin ta zo salo kyau da kwalisa. Ita ko tana tsaye a gefen titi kamar tana jiran wani, tana ta kallon ta can gefen, sai ya tsaya ta ɗaya gefen ta yadda ba shi take fuskanta ba, amma dai in yayi magana kawai sai dai ta ji shi. A zuciyarsa ya ce,
Ai ba za ta yi aure ba, kawai sai da ta ji lugudan kalmomin salo soyayya da kwalisa ya da.
Sai ya wata 'yar gyaran murya sai ya soma jawabi.
Na san baki taba gani na ba, ni ma ba taba ganin ki ba. Kada ki jiyo, ba buƙatar ki jiyo. Ki bari in karasa jawabi na. Abin ya bani mamaki matuƙa. Kasancewar ban taba ganin ki ba kuma ke ma baki taba gani na ba. Amma ina arba da ke sai na ji tamkar yaron da uwa ta haifo shi zuwa duniya. Bai taba ganin ta ba, bai taba sanin ta ba. Amma a dakikar haɗuwa ta farko yakan ji cewa shi nata ne, ita tasa ce, ita ce tushen abincinsa, ita ce tushen tsaronsa, tushen kariyarsa, tushen nutsuwarsa. Ita ma duk da bata taba saninsa ba kuma bata taba ganinsa ba, amma a wannan dakikar haduwar farkon takan ji cewa shine farin cikinta, shine sanyin idanunta, shine makasudin jajircewarta da dagewarta. To a yau irin wannan abun na ji yayin da na yarba da ke. Kada ki jiyo, kada ki jiyo, ban gama ba. Na ji tamkar na yi rayuwar komai dubu, kuma a kowane daga cikinsu ke kin kasance mai riƙe da zuciyata, mai linzamin murmushina, mai kalubalantar duk wani ƙalubale na. Ke ce hasken ganin idanu, ke ce garɗin zaizayin sautin sauraro, ke ce ruhin sanyin numfashi cika huhu. Na ji na yi yaƙini a kowace daga rayuwar kome dubu da muka yi tare. Kare soyayyar ki ce sanadiyar mutuwata, kuma nakan yi komai a sabuwar rayuwa domin na sake haɗuwa da ke. To yau gashi lokaci yayi, kaddara ta tsaga, mun haɗu gane gaki. Juyo ki kalli masoyinki, na tabbatar ke maza ki je da na ji, ya da.
Sai ya ga ta yi buris bata juyo ba, da yake wajen da hayaniyar ababen hawa, sai ya daga murya ya sake cewa,
A baiwar Allah, kya iya juyowa.
Ya ga dai shiru bata juyo ba, hankalinta dai na ta can, ya sake daga murya ya ce,
Baiwar Allah, za ki iya juyowa, juyo mana.
Hallau da ya ga bata juyo ba, sai kuwa ya bar inda yake ya dawo gabanta, ya baza gashin bakinsa ya buga wani murmushi. Fuskarsa da dawo yadda kasan wani tsohon kwado. Ta kalle shi cikin mamaki da abin al'ajabi. Ta yi masa alamu da hannayenta irin yaya. Sai ya wani gantsarewar shi ya yi tsayuwar gaye, ya daga gira ɗaya. Wai shi ga mai salo, sai ya ce mata,
Ni ne wanda na gama miki bayani yanzu baki gane ba.
Buɗan bakinta sai ta ce, a taƙaice dai kurma ce kuma bebiya ce.
Yanzu duk wannan tsarin da na yi a banza, a haikare na sarewa ciyawa, cokalistika kan alkawarin da na yi ma zan ya zumin kafara. Ni kawai mota ma ta kaɗe ni.
Kuma to ai kenan. Yau dai kwalisa ta kare wa Chocalistic. Ka ci gaba, wata ran fatalwa ma za ka tsara. Wannan gajeren labari mun samu gudunmuwarsa ne daga Sabrina. Mun gode.
Kai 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 kai.
Babban mutum ya da shi kana dariya.
Ai wato Buzo ɗan Fillo, gaskiya wannan al'amari ya ban dariya. Wato duk wannan jawaban da ya gama zayyanawa, duk wannan tsare-tsaren da ya gama, da wannan menene ake cewa ya bar da kiyaya ne ko me ake cewa? Ba haka ne ake matasan nan suke faɗa ba.
Ya bar da kiyaya ba?
Eh ƙwarai kuwa, amma a ce a dama Kurma ce kuma bebiya ce. Kai. Wai shi kawai mota ba ta kaɗe shi.
To masu sauraro, kun saurari gajeren labari daga bakin Baba Dattijo, da fatan kun ji daɗin wannan sashi kuma ya antaya ku cikin cakwalkwalin fashewa da dariya da nishaɗi ba ƙauƙautawa.
To amma Buzo ɗan Fillo, ina da wata magana.
Ina jin ka, Acid Goga.
Amma ni sai na ga kamar sai na ji magana, sai na ji muryar da kuma shi kanshi mutumin yanayin abubuwansa. Sai na ji ya min yanayi da na cokali.
Da cokali kuma? Ba fa cokali aka ce ba, cokalistic aka ce.
Eh to amma ka ji ai sunan ma ya so yayi kama ai. Kuma anya ba cokali ba ne?
A'a, mu ba mu san wane ne ba, mu dai kawai dai labari ne aka kawo mana shi, kuma kaga mu dai in aka kawo shi dai mu muna gabatar da shi ne ga masu sauraro, ko ba haka ba? Wala Allah wane ne ko wane mu dai ba mu sani ba.
Haba, ga abu nan a fili muna ji, cokali, kai ne ko ba kai ba ne?
Idan ni ne kuɗi zaka bayar?
Eh to, mai yiwa.
Ta, mai yiwa ni din ne.
Mai yiwa kai din ne, kenan baka tabbatar kai ne ko ba kai ba ne?
Kai ma baka tabbatar zaka biya kuɗi ko ba zaka biya ba ne?
To yi kenan, ni ba abin da zan biya.
To ba ni ba ne. Ehe.
Ɗan rena hankalin banza, ɗan rena hankalin wofi. Ni dai ba gardawi ba ne, na ji labarin gardawi ya buge karana nan ai. To ni wallahi ba gardawi ba ne, ni na tashi nawa tsaga ka zan yi. Tsage zan maka, ko baka gane ba, ka san tsage? Eh, daga jin sautin ma ka san ai ba abu ne mai daɗi ba. Tsage. Ka gane ai ko? To tsage zan ma.
Ba wanda za a yi wa tsage a cikin wannan shiri, a cikin wannan makabta, kuma gaskiya kaga a nan kai dai kake nema ka takali cokali. Cokali kowa ya shaide shi dai a yau dai ya yi shiru bai shiga sabgar kowa ba, saboda ya kasance a kusurwar masaburbuɗar sanyi, kai kuma yanzu kana ƙoƙarin ka takalo shi. Gaskiya bai dace ba, kuma kaga wannan shine karo na farko daga shigo cikin wannan shiri, bai kamata a ce an fara jin kanka da mutane ba.
A to amma dai misali, laifi ne dan na ji murya ta yi man kama da ta cokali, ko kuma dan na ji ɗabi'u sun yi man kama da na cokali.
Me kake nufi? Kana nufin ni shashasha ne ba mage? Ye.
Ba da kai nake magana ba, da Buzo na fili nake magana, ka bari na gama magana ta. Buzo kana ji ba? Ɗabi'un sun yi man kama da irin ɗabi'unsa. Sannan kuma kamannin ma an ce yana da gashin baki. Ko baka gane ba ne, shi ma wannan ba gashin bakinsa nan ba. Kuma sunan ma sun yi kama. Wancan an ce cokalistic, wannan an ce cokali. In ka duba ka auna sunayen, bambancin su kawai shine istic. Wannan an ce cokali, wancan an ƙara istic. Kaga an haɗa ya zama cokalistic. To shi yasa nake da wata tantama a kai, kuma yana buƙatar a share min ita.
Yayin da ka ji saukar silifa ta a bakinka, za a share ma duk wata tantama da take damunka. Ba gidajen banza ba ƙauye kawai, fuska falcin zanzana.
Kai, ni kake gaya wannan maganar? Cokali ni kake gaya wannan maganar?
Kaga Acid Goga, dan Allah kwantar da hankalinka. Haba, menene dan Allah?
Akan me zai gaya min wannan maganar? Ni sa'ansa ne har da gaya min magana wani ne ba kauye ba gidaje, har zai ce wani mai cin zanzana a fuskata? Ni za ka gaya wannan maganar, cokali?
Yanzu dai dan Allah kada ku cinye mana lokaci. Kun san cewa na riga na yi wa masu sauraro alƙawarin cewa in dai da sauran lokaci zan karanto musu sinki-sinkin sharhin da aka yi dangane da fashin bakin Ustaz Lazi akan larabcin Rangila, wanda za a karanto shi daga cikin manhajar Algaita Dub Studio Extra. Hatta wannan sashen gajeren labari ma da kuka saurara a yanzu za ku iya sauraron sa a cikin wannan manhaja ta Algaita Dub Studio Extra a ƙarƙashin rukunin sautuka. Idan kuka shiga rukunin sautuka kuma za ku ga sashe na gajeren labari, kuna danna shi zai fito muku da shi, za ku ga duka wani gajeren labari da aka sanya a cikin wannan shiri daga farko har zuwa lokacin da aka tsaya. Duk za ku same su a ciki, haka zalika sashen kishin kai, haka zalika sashen dogon labari da dai sauransu. Kuma dai ban manta ba fa ina baku labarin haɗuwar mu da Kaftin Hajara, inda take bani labari take tuna min ta yadda aka yi na samu sunan Sponge a makaranta. Yawwa, kuma fa ban manta ba, kusan na gaya muku cewa za ku saurari wayar da muka yi da Ustaz Lazi wanda yake gwada mana cewa rayuwarsa tana cikin matuƙar haɗari. Saboda haka duk wani abin da ya same shi ya ce masoyan Rangila a tuhume su, dan har ya ma ambata sunan wasu daga cikin masoyan Rangila wanda yake ganin sun fi kunna masa wutar barazana. Ya ce lalle lalle a sa ido a kansu, ya buƙaci jami'an tsaro lalle lalle su sa ido a kansu domin rayuwarsa tana cikin haɗari. Za mu sanya muku wannan waya da muka yi da shi, amma ba yanzu ba. Kafin nan yanzu dai za ku saurari jerin sharhi da muka samu dangane da fashin bakin Ustaz Lazi akan larabcin Rangila ta cikin manhaja. Mun samu wannan sako daga Ahmad Umar Ahmad inda yake cewa, Allah magauta wannan runto ne da aka ce babu balarabiya, yanzu mun kawo kuma ana so a ƙure mu. Wallahi Ustaz Lazi za mu sa kafar wando ɗaya da kai. To fa kun ji fa wannan ma fa barazana ce fa. To Bala Abdullahi Musa yake cewa gaskiya Algaita Dub kun kai makura, fatan alheri, ina ma ni ma ina cikin wannan makabtan ta Algaita Dub. Ta kai ma kana cikin tunda yanzu gashi ka an tayo cikin makabta ta wato manhaja, Ka kafto jawabin ka kuma gashi ana karanto a cikin shirin Mai Suburbuɗa. Sai kuma Al'amin Yahaya mai cana yake cewa Allah ya ƙara ɗaukaka Ustaz Lazi. To wannan dai yana jinjina ne ga Ustaz Lazi akan wannan cika aiki da yayi. Sai kuma Real Sabka yake cewa gaskiya Ustaz Lazi kai daidai, abinda kai gwanda da ka tona mana asirin wani, kila ma ba balarabiyar gaske bace, kawai wata ce take kife shi, in kuma ta gaske ce to a faɗa mana lokacin da ya je Masar har suka haɗu da ita. Ehe. To wannan kuma Shahir ne ko Shahir yake cewa gaskiya abin da ake wa Rangila bai dace ba, an takura masa, amma mu dai koma me za a yi muna tare da mai ko gaskiya ne yake so ya rubuta da bai dai karasa saƙon ba. Sai kuma Muhammad Jibril ya kasa yake cewa yayi. Sai kuma M Sadiq yake cewa wannan labarin ya bada citta. To masu sauraro, kun ji sakonnin da muka samu daga cikin manhajar Algaita Dub Studio kenan, ko kuma ce manhajar Algaita Dub Studio Extra a ƙarƙashin fashin bakin Ustaz Lazi ga larabcin Rangila Master Sarkin Rawa. A halin yanzu kuma tun kafin mu fita daga wannan ƙadami, ina ganin ya kamata mu kafto muku wannan waya da aka yi da Ustaz Lazi domin ku ji irin firgicin da yake ciki yayin da yake nema jama'a musamman masoyansa su sanya shi a cikin addu'a domin ya samu kuɓuta daga hannun magauta waɗanda suka kasance kuma su masoya ne na Rangila, inda suka tura masa saƙonni ta yadda saƙonni sun cika masa waya, tsaban saƙonnin barazana sun cika masa waya, yanzu wayarsa ta yi nauyi baya iya ɗaga ta, a waje ɗaya take kawai tana ajiye, in zai yi waya sai dai zo ya danna lambobi, ya danna ya kira mutum ya yi magana da shi. To yanzu ya gaya mana cewa gaskiya yana cikin tashin hankali. To amma yanzu ina gani tun kafin mu sauka akan wannan kadami za mu saurari wayar da muka yi da wato Ustaz Lazi wanda muka ɗauka domin mu kawo muku ku tabbatar da cewa fa lallai Ustaz Lazi yana cikin wato asalin kuma gawurtaccen tashin hankali.
To amma Buzo ɗan Filla, wai su me sa ɗin suke mutanen Rangila ɗin me sa suke barazana ga shi Ustaz Lazi?
To ni kaina ban sani ba, saboda abu ne fa aka ce za a yi ƙuri'a.
Eh na sani, an kada ƙuri'un kuma sai ya zamana waɗanda suke goyon bayan a shigo da Ustaz Lazi ya yi fashin baki sun rinjayi waɗanda suke ganin kar a yi hakan. Kuma kamar yadda aka amince aka zo aka gudanar da wannan fashin baki wanda a cikin sa ni ina ganin cewa Ustaz Lazi abin da aka yadda zai yi ya zo ya yi bai wuce iyaka ba.
To ai su gani suke yi wai ai an yi amfani da wannan damar ne domin a zo a tozarta Rangila Master. Shine suke ganin cewa kuma Ustaz Lazi kamar yana da wata makarkashiya akan abin, suke ganin cewa dan ni har wasu ma suna tuhuma ta wai ni ina matsayin alkali amma kuma ni wai hadda ni ake hada baki ana ciwa Rangila mutunci. Ni kuma Rangila tsakanin da Allah kusan abubuwa da yake da yawa ma ya kamata a ce an kore shi a wannan shirin, amma nake daga masa kafa. Sauran makabta ma gani suke ma Rangila ma kamar ma ina ririta shi da yawa tsakani da Allah. Amma sai ya zama na kasan da yake mutane ba su da adalci in suka ga dama, wasu aka zo ana tuhuma ta ana ce min wai ni ma gaskiya kawai dai ni na riga ni na san cewa ban yi abin da ya dace ba, waye waye da sauransu, su sun san cewa haɗe musu baki aka yi waye waye. Kuma ni na ƙoƙarin na fahimtar da su cewa ni ba ruwana, ni alƙali ne, yadda abu ya zo ni a matsayin kamar dai ka ɗauke ni a matsayin alƙalin wasa rafari, in an yi kaza zan busa, an yi kaza zan busa, ko ba haka ba. Kuma aka zo aka yi abin nan, ni dai ban ga abin da aka yi wanda ya fita daga ka'ida ba, komi an yi shi bisa ka'ida, amma kuma ya zama cewa kuma mutane suna gwada su ba su jaɗin haka ba. To amma yanzu dai kan na ci gaba da cika ku da surutu, zan an tayo muku da wannan waya da muka yi da Ustaz Lazi domin ku ji yadda hira ta wakana tsakaninmu da shi. To a kafta. Halo? Halo?
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Ustaz Lazi, ya na ji magana ka ƙasa ƙasa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
A'a, Ustaz Lazi lafiya kuwa? Me ke faruwa ne?
Wato ainihin buɗe ɗan filin rayuwata tana cikin hadari. Ina fuskantar barazana. Saƙonnin da aka linga turo min, aka linga auno min su, sinki sinkin su sun taru a cikin wayata ta yadda yanzu wayata ma na gagar ɗaga ta. Billahi alazim.
Subhanallahi. Ka gagara ɗaga wayarka kuma hannunka ne ya shanye ko me?
Da ma hannun nawa ne ya shanye, zan ce abin ya zo da sauƙi, zan ce Allah ne ya turo min jarabawa, zan rungumi wannan jarabawa. Amma saƙonni aka dinga auno min sinki sinki. Ana cewa za a sheƙe ni, wasu su ce za su mun mazga, wasu ce za su mun sambada, wasu ce za su mun suburbuda ba ƙaƙƙautawa. Ga sunan dai nau'i nau'i iri iri. In gaya maka saƙonni sun zarce miliyan 10,000 a cikin wayata. Domin yanzu haka da muke magana da kai, wayata ba na iya ɗaga ta. Saboda tsabar ta cika da saƙonni ta yi nauyi.
To yanzu kana unguwarku ne mu zo mu same ka?
Ina, ai tukunna ina gaya maka duk inda na shiga sai in ga wani yana hararata. Daga in ga wani mai sanko yana hararata, duk inda na ga mai sanko to na san tawagar Rangila ne. Sai ka ga mutum da sanko yana hararata, idan sa jajajur kamar garwashin wuta. Abubuwa dai iri-iri, Buzo na filla komai za ta iya kasancewa a gare ni.
La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina cikin tashin hankali da firgici Buzo Ɗan Fillo. Buzo Ɗan Fillo, wato ainihin duk abin da ya same ni ku tuhumi tawagar Rangila. Ku tuhumi Anas Faisal. Ku tuhumi Nasiru ibn Muhammad, wato dan gwagwar. Wannan dan gwagwar ne fitinan nan yaro ne kuna ganin sa. Wallahi ku tuhume shi. Ku tuhumi su Sadiq Atiku Abubakar. Wallahi shi ma wannan yaro ya mun barazana, iya barazana. Ya firgita ni in gaya maka. Shi ma wannan Najib Magajin ɗan Katsina, wallahi tallahi shi ma baya da daɗi ina gaya maka. Ya faɗa min kausasan maganganu. Kai, haka suka sai na tashi na fara na filfili cikin tsakar dare. Sai da na kusan ƙarewa na tuna shi ban yi ma alola ba. Raka'o'i 18 sun tashi a iska domin ban yi alola ba.
Subhanallah. To yanzu kana ina ne?
Wato ainihin saboda tsaro ba lalle na gaya maka takamaimai inda nake ba, amma ka kaddara cewa ina dab da shiga Nijar.
A'a. To kana ta wajajen Jibiya kenan ko ina?
A ni dai ba zan faɗa ba saboda tsaro. Kai haƙuri, kai haƙuri. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salamu alaikum, salamu alaikum. A sani addu'a, masoya na ku sani addu'a na fita daga cikin wannan bala'i, amma ina cikin tashin hankali.
A'a, Ustaz Lazi, lafiya? Lafiya?
Wallahi ashe leda ce iska ta koro ta, tana isowa ko wannan leda sai ta shafa min wuya.
Allah sarki. To Allah dai shi kiyaye.
Amin buzo, amin. Na gode. Salamu alaikum, sai an jima, sai mun sake magana. Amma in an ji ni shiru a tuhumi mutanen Rangila. Salamu alaikum.
Yawwa, to kun dai ji wannan ita ce ɗaukar sauti na maganar da muka yi da Ustaz Lazi a waya. Kuma kun ji dai abin da na gaya muku. Ya ce lalle lalle rayuwarsa tana cikin tashin hankali. Kuma a duk lokacin da aka ji shi shiru aka neme shi aka rasa, to fa a tuhumi tawagar Rangila. To kun dai ji masu sauraro. A masoyin Ustaz Lazi kun dai ji abin da ake shiryawa wa Ustaz Lazi. Ku sa shi dai cikin addu'a. Rangila kuma an kai ka je ka sa a bayan fage ka sa mutanen ka suke irin wannan abin, to wallahi tallahi bincike duk abin da ya samu Ustaz Lazi kai za a fara kamowa. Yawwa, kai za a fara kamowa. Ka sani. Ehe.
Tab, waye garin gila hannun 'yan sanda. Kura kenan ga tsoro gaban tsoro.
Au, dan kaga baya nan ko? Ka cokali. Ha, Allah shirye ka.
To Buzo ɗan Filla, wannan labarin da kake bamu.
Wanne kenan ma?
Na Safan.
Kai me wani safan? Me safan? Sponge.
To koma dai menene? Ci gaba da bamu labarin kawai muna sauraron ka.
Yawwa, a ina ma na tsaya ne?
Ka ce Malam Habibu ya ce ka miƙe tsaye ko? Malam Habibu ya kira sunanka ne ko menene? Malam Habibu da ya ma magana.
Kai ba Allah ba Malam Habibu ba, Malam Habib muke cewa.
To dai ba Habibu bane, duk dai sunan ne ai. Kawai uwa ka kara ƙarshen ai.
To shikenan. Malam Habib ya sa na miƙe, shine yake tambaya ta me nake nufi da magana da na gaya mata. Da na ce mata sauce wanks. Sai na ce gaskiya ni dai na dai gaya mata ne saboda ina mata wasa. Sai ya ce eh yana so ya ji menene nake nufi da wannan sauce wanks din. Sai na ce eh to gaskiya dai saboda na dai san wannan abun soso ne, kuma akan yi wanka da shi. Shine kawai na ce mata sauce wanks, kawai soson wanka kenan. Ha ba aji aka fashe da dariya. Ya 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 ya. Malam Habibu ya ce na fito gaban allo, na fito gaban allo ya ban alli ya ce na zana soso. Shikenan na zana soso, bayan na zana soso na tsaya ina kallon sa na ce to gashi na zana. Sai ya ce min ya suna wannan abin, sai na ce mishi soso. Sai ya ce a da turanci, ai da turanci muke magana, da turanci zan gaya masa. Sai na ce gaskiya ban sani ba. Sai ya ce min to shikenan zan gaya maka sai ka rubuta, amma harafi bayan harafi zan gaya maka sai ka rubuta. Sai na ce shikenan. Sai ya fara gaya min ya ce sa na rubuta, fa na rubuta, o na rubuta, na na rubuta, ga na rubuta, e na rubuta. Sai ya ce to karanta me ka rubuta. Na duba, na duba, na duba, ina ta tsoron kan na karanta ba daidai ba. Kuma a raina fa a lokacin ina jin kamar na ce sponge. Sai wata zuciya take ce min ka ce spongy. Sai na ce a'a kai, kawai sai na ce spongy. Ha ba aka ƙara fashewa da dariya. Ya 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 ya. Na ji kamar na yi suman ƙarya saboda tsabar kunya. Haba. Sai ya ce min in gaya maka? Sai na ce masa eh. Sai ya ce to zan gaya maka a bisa sharadi ɗaya. Zan kira Hajara ta tsaya a gabanka. In na gaya maka kai kuma sai ka ce mata wanda ka gaya mata wancan lokacin rena mata hankali kai ƙarya kake yi, ga na gasken nan, sai ka gaya mata wannan na gaya maka. Ka yadda?
Na yi shiru. Ka yadda? Na yi shiru. A idan kuma baka yadda ba, to za a miƙa min da kai akan teburi na ma bulala 15. Na ce na yadda.
Ya ji za a san baɗar.
Shikenan sai ya ce mun to sponge ake cewa. Ya ce mai mata, na ce sponge. Ya ce sponge, na ce sponge. Ya ce to kalli Hajara ka faɗa mata abin da na gaya maka. Sai na kalle ta na ce Hajara, abin da na gaya miki wancan lokacin da kika tambaye ni. Sai ce me abin, gaya mata, faɗi suna abin. Na ce sauce wanks. Aji aka baje da dariya. Ya ce to ci gaba. Na ce wancan da na gaya miki rena miki hankali na yi kuma ƙarya na yi, amma na gasken shine sunan wannan abin sponge. Shikenan aji aka fashe dariya. Malami ya ce to shikenan je ka zauna sponge kawai. Shikenan sai wasu suka fara kira na sponge. To gaskiya ni tun a lokacin ka karfa ne ni, kuma gaskiya ni fa bana barin ta kwana, yaro yi min abu dama bubbuge shi nake yi. Shikenan sai ya zama a lokacin ba a so a gaya min, amma ita goma muka ɗaya ta kira, sai ta kira ni sponge. Kuma a wani lokacin gaskiya an ka sake ka da ki mace a makarantar nan, ko kai ne da gaskiya wallahi sai an miƙar da kai amma bulala sun kai 20 zuwa 30 wallahi. Kuma miƙar da kai za a yi ko taɓawa ba za ka yi ba wallahi, duk sai sun zuba a bayan ka wallahi. To saboda haka ina dai taka tsantsan, bana so na ce zan dake ta, amma dai ina zare mata idon gwada mata bana so. Ta ƙi ta daina saboda ta san ba zan dake ta ba. Tun ina cijewa haka bana so a gana je na kai ƙara. Ƙarshe kawai na ce kai bari dai in je in gaya wa Malam Habib. Kawai na je na same shi na ce gaskiya ni bana jin daɗi. Tunda aka yi wancan abin kawai ni wannan yarinyar sai ta dinga kira na sponge. Ni bana so kawai gaskiya a kira mu a yi mana shari'a. Ni a gaya mata daina gaya min wani sponge. Shikenan Malam Habib da ya zo sai ya ce to shikenan. Yanzu abin da za a yi gaskiya saboda na zalunce ta, saboda ta tambaye ni, ta yarda da ni, ta amince da ni, ta nemi na bata ilimi, amma na bata gurbataccen ilimi da sanina kuma da gangan. Saboda haka dole na iya wani tsawon lokaci dole ne za ta kira ni da wani suna, amma dai in zaɓa in ma ta kira ni da sponge ko ta kira ni da sauce wanks ko kuma ta kira ni da sponge. Sai na ga to kawai ta kira ni da sponge ɗin kawai yafi gaskiya, amma me wannan sponge kuma ta ci gaba da kira na sauce wanks, ai kaga kenan ma gaba ɗaya ma wannan ma za a dinga tuna min da abin da ya faru kenan. Kawai sai na ce kawai da na zaɓi sponge. To shikenan tun daga lokacin shikenan kullum sunanta da ni kenan ta dinga kira na sponge, amma ita kaɗai take faɗa. Mai yawa ma shi yasa lokacin da ta kira ni ban yi saurin tunawa da abun ba sai da ta bani labarin ga yadda abubuwan suka kasance kaza kaza da sauransu. Sai abun ya ban mamaki irin yadda ta riƙe labarin, duk da cewar an jima tunda a primary ne abin ya faru, gashi mun zo mun shiga secondary, bayan secondary aka shiga jami'a, amma duk da haka ita bata manta ba, ta ma riƙe labarin yadda abin ya faru. Amma da tana ban labarin sai nake tunawa kuma abin ya mun daɗi sosai. Sai muka koma kuma nake tambayar ta yadda aka yi ta shiga aikin soja. Ta ɗauko mu wani labari mai jan hankali sosai wanda shi ma ina ga zan ajiye shi sai wata rana a cikin wannan shiri zan kawo muku. Dan ni kaina labarin da ta bani na dalilin da ya sa ta shiga soja da kuma yadda aka yi ma ta shiga soja, abin ya bani al'ajabi sosai kuma gaskiya ya burge ni matuƙa matuƙa gaya. Ta yiwu da na samu nasarar kammala karatun soja na da na yi yunƙurin yi a baya, mai yiwuwa da mun haɗu da ita a makarantar sojoji ta NDA. Na san ba lallai na taɓa baku labarin cewa da yanzu ni soja ba ne. Amma shi ma labari ne na wata rana insha Allahu rabbi. Amma yanzu haka akwai waɗanda muka je muka yi jarabawa muka fara abubuwa da su. Yanzu haka yawancinsu su ma sun zama kaftin ma nake jin a sojoji. Ina da abokai kaftin sun kai uku wanda sa'anina ne a wani lokacin wanda muka fara abin da su. To amma kowa da inda rayuwa take ajiye shi, kowa da inda Allah yake ajiye shi. Ni dai gaskiya ina farin ciki da inda nake kasance a yanzu, kuma na farin cikin ma da ma ban zama sojan ba gaskiya. Dan daga baya na zo na fahimci cewa rayuwar soja ba irin rayuwar da zan so wa kaina ba ne, saboda ni akwai irin yanayin tsarin rayuwata wanda ina son watayawa sosai, ina son sake, ina son tafiye-tafiye kawai ma don jin daɗi, don buɗe ido da sauransu. To in kana aikin soja duk ba za ka samu wannan sararin ba. Kuma da a ce yanzu ina aikin soja da yanzu ba kwa ji na a daidai wannan lokacin. Saboda haka gaskiya ba wai ina kewan da na zama soja ba, wallahi ni daɗi nake ji da ban zama soja ba. Ba wai dan wani abu ne dangane da aikin ba, a'a kawai yanayin ni rayuwar da nake so ne yanzu na fi jin daɗin ta. Na gane cewa wannan rayuwar ni na fi son ta, na fi jin daɗin ta fiye da a ce na zama soja ne. Amma aikin soja aiki ne na kare ƙasa, aiki ne na martaba ƙasa, aiki ne na kishin kai, haka zalika aiki ne na jajirtattu. Saboda haka Kaftin Hajara in kina ji na, Kaftin Sani Dundus in kana ji na, to ku sani cewa muna alfahari da ku, muna jinjina muku oba. Amma dai ni na fi gane ta nan ɓangaren.
Kuma sauraro, ga waɗanda ba su samu damar sauraron wannan shiri tun daga farko ba, za ku iya sauraron wannan shiri a tashar mu ta YouTube. Haka zalika za ku iya sauraro ta cikin manhajar mu ta Algaita Dub Studio Extra. Da wannan nake cewa a madadin shugaban tasha, shugaban shirye-shirye, ni Buzo Dan Filla, madadin makafta nake cewa kowa ya tattara sauraron sa ya ruguntsuma ya.